إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ‘yan uwa musulmi, kamar yadda muka yi alkawari, insha Allahu ta'ala za mu yi amfani da wannan lokaci domin yin cikakken bayani kan wannan al'amura da suke gudana. Maganganun da Profesa Ibrahim Makari ya yi, waɗanda suka watsu a social media a cikin tsukiyar waɗannan kwanaki da nake magana, ina ganin bai wuce kwana ɗaya ko kwana biyu ba. To, da yawa mutane suna ta mamaki cewa maganar Abdul Jabbar Nasiru Kabara magana ce da ake tunanin an riga an wuce ta, a al'amura sun riga sun bayyana ga al'umma, an zauna, an yi munazara a kan idon duniya, kowa ya fuskanci inda aka dosa, gaskiya ta bayyana, kuma alƙali ya ba da tsawon shekara guda ga shi Abdul Jabbar Nasiru Kabara cewa ya zo ya kare kansa a gaban kotu. Ya ɗauki lauyoyi sun fi 100 ko ƙasa da haka ko sama da haka. Tsawon shekara ɗaya ana shari'a gaban alƙali, bayan an gama munazara ana ba shi dama ya kare kansa kan waɗannan maganganu da ya faɗa. A ƙarshe alƙali ya yanke masa hukunci, kuma al'umma suke ganin maganar ta riga ta tafi kuma ta tabbata a haka. An yi kuma dukkanin adalcin da ya kamata a yi, kuma an ba abin ta hanyar da ya kamata a bi lamarin. To amma yanzu akwai wani sabon shugaba na ɗariƙar Tijjani, na ɗariƙar Ƙadiriyya. Akwai wani sabon shugaba na ɗariƙar Tijjaniya, wani Ibrahim Makwarari a nan jihar Kano, wanda yake ƙoƙarin ƙwace kujerar ɗaya shugaban, abin nan Ƙaribu kenan, Ƙaribu ɗan gidan Nasiru Kabara. Yana takara da Ƙaribu, yana ƙoƙarin ƙwace shugabancin Ƙadiriyya daga hannun Ƙaribu, yana ƙoƙarin ƙwace masa mutane da mabiya su koma mabiyansa. To sai ya ɗauko wani salo na siyasa, yake ganin in ya tsaya tsayuwar daka ya wuce gaba wajen ƙwato Abdul Jabbar Nasiru Kabara daga ɗauri, to wannan zai sama masa karɓuwa a wajen 'yan Ƙadiriyya, kuma wannan zai ba shi nasara ta wato ƙwace khalifanci daga hannun Ƙaribu. To, abin da yake faruwa yanzu shine ana so za a yi amfani da hanyoyi guda biyu don ƙwato Abdul Jabbar Nasiru Kabara daga halin da yake ciki shekara da shekaru, tsawon shekara 4 ko wani abu makamancin haka. Ana so a yi amfani da abubuwa guda biyu. Abu na farko, ana so a maida shari'ar tasa ta zama ɗanya, bayan kuma shari'a ce wacce an riga an gama ta wuce, kowa ya gamsu, jama'a sun gamsu cewa iya adalci an masa, iya dama an bashi. To amma yanzu ana ƙoƙarin a maida shari'ar ɗanya bisa ga jagorancin shi Ibrahim Makwarari, mai ƙoƙarin karɓar khalifancin ɗariƙar Ƙadiriyya daga hannun Ƙaribu. Raka ya ga bari ya yi wa 'yan Ƙadiriyya wani abu da zai faranta musu rai don su goyi bayansa wajen ƙwace khalifanci daga hannun Ƙaribu. To abin da zai musu shine ya tashi tsaye, ya yi gwagwarmaya, ya ga ya fito da Abdul Jabbar Nasiru Kabara a matsayinsa na malami cikin ɗariƙar Ƙadiriyya.
To wannan shine yunƙurin da ake yi. Abu na farko, za a yi yunƙuri na maida wannan shari'a ɗanya, a dawo da ita sabuwa dal, bayan shari'a ce wacce an riga an gama. To amma bari su yi yunƙurin dawo da ita ɗanya. Wannan ɓangare guda kenan. A ɗaya ɓangaren kuma a sake dawo da ƙadiyyar Abdul Jabbar, a ƙara dawo da ita ɗanya a social media. To wannan shine abin da Profesa Ibrahim Makari yake jagoranci, cewa maganan nan ta Abdul Jabbar Nasiru Kabara, ka dawo mana da ita ɗanya a social media, ka dawo da ita ɗanya a social media. Mu kuma su Ibrahim Makwarari kenan, Shehu Ibrahim Makwarari, shi kuma ya ce zai koma a gefensa ya dawo da ita ɗanya ta ɓangaren shari'a. Nan a social media an dawo da ita ɗanya, a ɓangaren shari'a nan ma ta zama ɗanya sabuwa. To kaga sun samu cikakkiyar dama wajen yin fureja kenan ga gwamnati wajen duba wannan lamari na sakin shi wannan malami na ɗariƙar Ƙadiriyya, wato Abdul Jabbar Nasiru Kabara. Wannan shine, babu daɗi babu ragi. Innaha mu'amaratun li ikhraj sajin min nahiyatayn, an-nahiyati al-qanuniyya wan nahiyatu al-i'lamiyya. Ana so a yi amfani ne da hanyoyi guda biyu: an-nahiyal qanuniyya, wacce shi Ibrahim Makwarari yake jagoranci, a dawo da shari'ar ɗanya, a dawo da ita sabuwa, a shiga a yi gwagwarmaya na shari'a da lauyoyi, a buɗe wuta, a sawa gwamnati fureja ta ɓangaren dawo da shari'ar sabuwa. Can kuma annahiyatul i'lamiyya, wacce Ibrahim Makari yake jagoranci, shine a dawo da kuma kes ɗin a social media, a dawo da shi ɗanye bayan shekara 4 da mutuwar kes ɗin. Kes ɗin Abdul Jabbar ya riga ya mutu, kowa ya gamsu cewa lallai bawan Allah nan an kama shi da waɗannan laifuka da ake tuhumarsa da miyagun kalamai ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina fata muna fahimta. To amma sai ake so a yi amfani da nahiya kanuniya da kuma nahiya ilamiya. To bari mu ji sai mu ba su amsa. Za mu ba su amsa da ta dace, bari mu ji.
A yau lauyoyin gwamnati. A yau an ci gaba da shari'a a babbar kotun jihar Kano mai lamba. A yau an ci gaba da shari'a a babbar kotun jihar Kano mai lamba 14 ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Maryam A. Sabo bisa ƙarar da shugaban ɗariƙar Ƙadiriya na Najeriya Khalifa Sheikh Ibrahim Isa Abdullahi Makwarari da ita kanta ɗariƙar Ƙadiriya suka kai ƙarar gwamnatin jihar Kano da malaman maja domin hana malaman maja yin katsalandan a shari'ar Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Nasir Kabara. A yayin ci gaba da sauraron ƙarar a yau, lauyoyin gwamnatin jihar Kano bisa jagorancin Barista Usaini Galadanci da malaman maja bisa jagorancin Barista Shitu sun shigo shari'ar a rubuce, inda suka miƙa jawaban shigarsu ga kotun da kuma lauyoyi masu ƙara bisa jagorancin Barista Hassan Tanko Kyaure. Mai shari'a Maryam A. Sabo ta amince da hakan, ta sanya ranar 10 ga watan 7 na shekarar 2022.
To, wannan ita ce annahiyar ƙanuniya. A dawo da shari'ar Abdul Jabbar, a dawo da ita ɗanya, a dawo da ita sabuwa. Jiya kenan aka shiga gaban alkali, sun sake wato abin nan dawo da shari'ar sabuwa, sun sake shigar da ƙara. Sun ɗaukaka ƙara ko sun sabunta ƙara. To, sai ɓangaren annahiyar ilamiyya. Sai ɓangare na wato social media, ɓangare na social media wanda Professor Ibrahim Makari yake jagoranci.
Malam Abdul Jabbar. Dalili Malam Abdul Jabbar, Malam Abdul Jabbar. Dalili ba fa jinginawa yayi ba, ilzami yayi. Ilzami yayi. Yace wannan maganan idan ta tabbata kuna nufin kaza kenan. Abinda ba kawai yake cewa kenan. A sani na, a sani na. Kuma har yanzu ba wanda ya gaya mun sabanin haka. Wannan maganan in fa kuka ce haka ya inganta, to fa kuna nufin kaza kenan. Aka zo aka haɗa mashi shari'a, aka ce ya ce kazan.
Ko aka ce ya ce kazan, ilzami fa yayi. Idan kuka ce kaza fa kaza fa kenan.
To, wannan ɓangaren social media kenan, annahiyatul i'lamiyya. A dawo da kes ɗin Abdul Jabbar ɗanye sabo a social media. A can ɓangaren shari'a nan ma a dawo da shi sabo ɗanye. Suna tunanin ko hakan zai sa a yi nasara wajen ƙwato Abdul Jabbar daga wannan ɗauri na tsawon shekara 4 da yake ciki. A kafin mu fara ba da amsa ga shi wannan wanda yake jagorancin annahiyar i'lamiyya, wato Ibrahim Makari, Profesa Ibrahim Makari, kafin mu ba shi amsa kan abin da ya faɗa, ina so in isar da wannan saƙo zuwa ga almajiran Abdul Jabbar Nasiru Kabara, mabiyansa, da 'yan ɗariƙar Ƙadiriyya, da wannan amalgamation ɗin da aka yi na annahiyar ƙanuniya da kuma annahiya al'ilamiyya, ɓangare na shari'a da ɓangare na social media. Wannan yunƙuri na ƙwato Abdul Jabbar, ga saƙo zuwa gare ku. Saƙon shine, ya kamata a ce duk mai hankali ya gane cewa Abdul Jabbar Nasiru Kabara ba mutum ne ya kama shi ba, Allah ne ya kama shi. Ya kamata duk mai hankali mai tunani ya gane wannan. Da gwamnati ce ta yi amfani da ƙarfinta da saranta, ta yi amfani da siyasa wajen kama Abdul Jabbar Nasiru Kabara, da yanzu an saki Abdul Jabbar Nasiru Kabara an sallame shi. Saboda kun ga yadda demokaradiyya take. Ita demokaradiyya daga cikin sharrinta, duk lokacin da aka yi wani shugaba, duk abin da ya aikata na alkhairi, idan wani shugaban ya biyo bayansa, to zai yi ƙoƙarin rusa duk abin da wanda ya wuce ya yi. In aka yi gwamna, duk abin da gwamnan zai yi na alkhairi, to gwamnan da zai biyo bayansa yana gani tasa gwamnatin ba za ta yi nasara ba sai ta canja duk abin da waccan tsohuwar gwamnati ta yi. Kai har sunan jami'o'i a garin nan na jihar Kano, jami'a kawai an gina ta an sa mata suna, da wata gwamnatin da ta zo ta ce ba ta yadda da sunan ba sai da ta canza. Ina fatan na fahimta. Abubuwa na ci gaba na alkhairi gwamnati za ta yi, in wata gwamnatin ta zo ba za ta taɓa yadda waɗannan abubuwa na alkhairi su ci gaba ba, sai ta ga ta lalata su, ta ɗaiɗaita su, ta ga bayansu. Saboda a siyasa ta demokaradiyya, kada ka bar wani aikin alkhairi da wancan yayi, tunda ba jam'iyyar ku ɗaya ba. Duk abin da ya in dai ana gani ana tuna shi, to ka zo ka canza. Ko da kuwa rawun ne kawai, rawun rawun rawun, wato U-turn, in dai gwamna ya yi shi, waccan gwamnatin ce ta yi, in dai ya yi kyau ko kuma za a dinga tuna waccan gwamnatin da shi, to ya kamata kai in ka zo taka gwamnatin ta rusa wannan rawun ɗin, ta rusa wannan U-turn ɗin, shatale-talen, ta rusa shi, ta yi wani don a manta da alkhairan ita waccan gwamnatin. To kaga kenan da a ce kama Abdul Jabbar da riƙe shi na gwamnati ne, da tuni wannan gwamnatin ta sake shi. Ya kamata ku gane na Allah ne, kamu ne na Allah, ba na mutum ba. Ka dai duba ka ga fureja da matsala da gagarumin aiki na cire sarki, a sauke sarki daga kujerarsa a naɗa wani. Ka duba ka ga waccan gwamnatin da ta zo ta naɗa sarkinta, wannan gwamnatin yanzu ta tsige wancan sarkin da gwamnati ta naɗa, ta naɗa nata. Amma ina maganar Abdul Jabbar? Waccan gwamnatin ce ta kama shi, amma har yanzu wannan gwamnatin bata taɓa kes ɗin Abdul Jabbar ba. Yanda yake a waccan gwamnatin har yau haka yake a wannan gwamnatin. Me yasa har sarki aka canza, amma sallamar Abdul Jabbar daga gidan kaso ya gagara? Ya aka yi haka? Amsar shine, wato Abdul Jabbar Nasiru Kabara kamun Allah ne, ba kamun gwamnati ba. Allah ne ya kama shi. Saboda ya tabbata cewa ya yi ɓatanci, ya taɓa mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya yi ɓatanci ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ne ya kama shi, Allah ne ya tozarta shi. Cewa Abdul Jabbar ba shi da gata, wannan ƙarya ne. Duk wanda ya ce ɗan gidan Nasiru Kabara ba shi da gata a arewacin Najeriya, ko ɗan da Nasiru Kabara ya haifa mara gata ne a jihar Kano, ai an san wannan ƙarya ce. Iya gata, yana da gata, ubansa sananne ne, mai mutane, mai mabiya, jagora ne cikin ɗariƙar Ƙadiriya, yana da 'yan siyasa, yana da masu kuɗi, suna da mabiya, suna da kaza, suna da kaza. Amma ya aka yi karɓar Abdul Jabbar daga wannan bala'i da yake ciki, ya aka yi ya ci tira? Ya aka yi wannan lamari ya fi ƙarfin ɗariƙar Ƙadiriya, ya fi ƙarfin 'yan siyasa? Ku tambayi almajiran Abdul Jabbar Nasiru Kabara, wani ɗan siyasa ne a faɗin Najeriya suka bari ba su je sun zube a gabansa suna neman ya yi musu alfarma ya shiga cikin wannan kes ɗin, a san yadda za a yi a sallami Abdul Jabbar Nasiru Kabara ba? Wani ɗan siyasa ne ba su je sun nema a wajensa ba? Duk faɗin duniyar Najeriya ba wanda suka bari, da musulmi da arne, da ɗan siyasa da manyan masu kuɗi, ba wanda ba su zagaya ba suna neman alfarma a wajensu cewa a sallami Nasiru Abdul Jabbar Nasiru Kabara, amma abin ya gagara. Kamun Allah ne, kamun Allah ne. Iqabullah, uquba ce daga Allah subhanahu wa ta'ala. Dan haka fala maraddala, fala maraddala. Fa idza arada Allahu biqaumin su'an fala maraddala, wa idza arada Allahu biqaumin su'an fala maraddala. Idan Allah ya aiko azaba, na rantse da girman Allah, duk duniya da za a taru a ƙwaci wanda Allah ya nufe shi da wahala, wallahi tallahi ba mai iya ƙwatarsa. In yamsaska Allahu bi durrin fala kashifa lahu illa hu, wa in yuridka bi khairin fala radda li fadli yusibu bihi man yasha wa huwal ghafurur rahim. Ƙa'ida ce ta Allah, wanda Allah zai kama ba mai iya ƙwatarsa. Wa huwa yujiru wala yujaru alaihi. Allah ke ba da mafaka, amma idan Allah zai kama ba mai iya bawa wannan abin mafaka. Da haka ina aiko muku wannan saƙo ɓangaren Ibrahim Makwarari, Shehu Ibrahim Makwarari, mai fafutukar ƙwatar khalifancin ɗariƙar Ƙadiriya ta hanyar wato tsayuwar daka akan wannan kes na Abdul Jabbar, da wannan munafiki na Abuja, Profesa Ibrahim Makari, wanda yake yunkurin ba su tallafi ta fuskar social media, saboda ana buƙatar wanda zai yi magana kuma maganarsa ta karaɗe social media. To dama kama yanda ya saba, yakan jefo magana ta karaɗe social media, saboda magana ce dama da yake jefowa mai cin karo da shari'a da kuma hankali. Ina ba da muna fahimta. To sai suka yi amfani da shi Professor Ibrahim Makari ya tayar da wannan kes ɗin, ya mayar da shi sabo, ya mai da shi ɗanye a social media, su kuma za su koma su mai da shari'ar ɗanya, wannan zai sa su yi nasara. To ina ba ku mugun albishir, ina muku baƙin albishir cewa ba za ku taɓa yin wannan nasara da kuke tunani ba. Abdul Jabbar, Allah subhanahu wa ta'ala wanda yake saman al'arshi shi ne ya kama Abdul Jabbar. Allah ne ya kama Abdul Jabbar. Uquba ce daga Allah. Uquba ta Allah kuma ba mai iya mai da ita. Wa idza arada Allahu bi qaumin su'an fala maradda lahu. Ba mai iya fito da Abdul Jabbar sai Allah. Ba mai iya fito da Abdul Jabbar sai Allah. Wallahi tallahi, duk kulle-kullen da za ku yi, duk mu'amalar da za ku shirya, wallahi tallahi ba za ku iya kwato wannan mutum daga bala'in da yake ciki ba. Ya taɓa Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallama. Ya taɓa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ya taɓa masoyin Allah, ya jawo fushin Allah. Kun manta, Profesa Makari, kun manta cewa sahabban manzan Allah, Allah ya ƙara musu yadda, sun kasance idan suna yaƙar wani gari na arna, aka ɗau lokaci ana buga yaƙi, ana gwagwarmaya tsakanin sahabbai da arna mushrikai. Lokacin da sahabbai suka ji waɗannan arnan sun yi ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, lokacin da aka ji waɗannan mushrikai sun zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kun san abin da sahabbai suke cewa? Wato celebration sahabban manzon Allah suke yi cewa ƙarshen mushrikan nan ya zo. Kana taɓa manzon Allah, ƙarshen ka ya zo, sallallahu alaihi wasallama. Kana taɓa Annabi Muhammadu, wallahi kayi expire a wajen Allah. Kana taɓa, matuƙar kafircinka da zindiƙancinka ya haye komai, ya kai ga a taɓa manzon Allah, kai ɓatanci ga manzon Allah, ka faɗi miyagun maganganu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to wallahi tallahi ƙarshen ka ya zo. Wallahi tallahi ba za ka tashi ba, ƙarshen ka yayi. Sahabbai suna jin mushrikai sun zagi manzon Allah, sai sahabbai su dinga murna cewa yaƙi fa ya zo ƙarshe, jama'a, yaƙi ya zo ƙarshe. Wannan shine abin da Abdul Jabbar yayi. Ya jima yana cin karansa babu babbaka, ya jima yana iskanci, ya jima yana tantiranci, ya jima yana timbele, ya jima yana yawo gaba gadi. Garin wannan yawo gaba gadi har ya kai ga taɓa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. To a nan ne Allah ya nuna masa ƙarshensa. Ya fito yawo gaba gadi, babu mai iya jijjiga shi. To matsalar rashin jijjigawar shine bai taɓa Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallama. Yana taɓa Annabi Muhammadu sai Allah ya jijjige shi daga sayoyinsa, duk gatansa, duk mabiyan ubansa, duk faɗin wato yawan mabiyan ɗariƙar ubansa ta Ƙadiriya. Yana taɓa manzon Allah, Allah ya jijjige shi daga saiwarsa da jijiyoyinsa. Babu shi, babu alamarsa. To da haka, Profesa Makari, duk faɗi tashin da za ku yi don kunto wanda Allah ya ɗaure, wallahi tallahi ba za ku iya kunto shi ba. A Shehu Ibrahim Makwarari, duk faɗi tashin da za ku yi don kunto wannan wanda Allah ya ɗaure ɗin, na rantse muku da Allah ba za ku iya kunto shi ba. Wallahi tallahi ba zai kuntu ba. Na rantse da girman Allah, Allah ne ya ɗaure shi, wallahi ba mai iya kunto shi sai Allah. In kaga Abdul Jabbar ya fito, to kawai wani iko ne na Allah, wata mashi'a ce ta Allah subhanahu wa ta'ala, gwargwadon hikimomin Allah jalla jalalu. Ina ba ta muna fahimta, wannan shine magana. To mu koma kan maganar Profesa Makari. Mu koma kan maganar Profesa Makari.
Sura
Abin da dai
Sura Malam Abdul Jabbar. Dalili ba fa jinginawa yayi ba, ilzami yayi. Ilzami yayi. Yace wannan maganan idan ta tabbata kuna nufin kaza kenan. Abinda ba kawai yake cewa.
To, Malam Abdul Jabbar ilzami yayi, ba jingina wa manzan Allah miyagun maganganu yayi ba, korewa yayi. Huwa nafin la musbit. Abdul Jabbar korewa yake yi, ba wai jingina wa manzan Allah yayi ba sallallahu alaihi wasallama. Ilzami yake cewa yayi, in kuka ce waɗannan hadisan sun inganta, to ma'anar hadisan shine kaza da kaza da kaza. Profesa Makari, wannan maganar da kake faɗa ai ita ce maganar da shi Abdul Jabbar ɗin ya faɗa da bakinsa. Shi ma Abdul Jabbar ai abin da ya faɗa kenan. Yace korewa nake yi, ba jinginawa nake yi ba. Inda gizo yake saƙar shine ajiza an zikiri wajhil ilzami sahih.
Abdul Jabbar ya faɗi wannan magana, ya ce shi ilzami yake yi, ba jinginawa yake yi ba, korewa yake yi. Sai aka ce to ga hadisan, ga Bukhari, ga Sahihul Bukhari, ga Muslim, ga Sahihu Muslim, ga Fathul Bari, ga kaza, ga kaza. Zo ka karanta hadisan nan, ka fito mana da wajhul ilzami as-sahih, wajhul ilzami as-sahih. Ina maimaita wannan saboda na san shi Professor Makari ɗin, in kowa bai gane abin da nake faɗa ba, shi Professor Makari zai gane abin da nake faɗa. Abin da ake nema shine a kawo wajhul ilzami ɗin kuma ta zama sahihiya, a jawo hadisin, sannan a nuna lazumin hadisin suka ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a tabbatar da hakan, a fito da wajhul ilzami, a fito da wajhul ilzami ɗin, kuma wajhul ilzamin ya zama sahihun. Ka gane Makari? To wannan shine yanzu muke so kai ka zo ka wakilci Abdul Jabbar Nasiru Kabara. Ai abin da Abdul Jabbar ya kasa kenan. Da aka kulla masa zama, ai abin da ake so yayi kenan. Ga Bukhari ya buɗe, ya jawo hadisin, ya ce wannan hadisin da nace ya nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kaza ne, kaza ne, kaza ne, miyagun maganganun da ya faɗa game da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce hadisan ne suka yi ilzami, hadisan ne suka nuna haka. Ai an ba shi littattafai an ce ya karanta hadisan ya fito da wajhul ilzami sahih. Shine abin da Abdul Jabbar ya kasa, ai yake ɗaure shekara 4. Amma yanzu alhamdulillahi muna yi wa Allah godiya, tunda kai ma Profesa Ibrahim Makari, Allah ta'ala ya sa kai ma ka maimaita irin abin da Abdul Jabbar ya faɗa, cewa korewa Abdul Jabbar yake yi ba tabbatarwa yake yi ba. To ga tambaya guda ɗaya: uzkur wajhal ilzam as-sahih. Kawo mana hadisan nan, dukkanin maganganun da Abdul Jabbar ya faɗa, fitar mana da su ala wajhin lil ilzami sahihin, ala wajhin sahihin lil ilzam. Profesa Makari, ka kunto wa kanka kura, ka ɓaro wa kanka aiki. Idan baka ƙarasa wannan aikin ba, to dolanka ka dawo ka janye ita wannan maganar da kake faɗa. Dole ka zo ka janye ta, cewa wai Abdul Jabbar kana nafiyan la musbitan wa kullu ma zakarahu kana min babil ilzami li bayani butlan an-nusus al-madhkura min as-sahihain. Wannan maganar da ka faɗa ba za ta taɓa cika ba sai ka kawo mana hadisan, ka kawo maganganun Abdul Jabbar, ka nuna mana yanda maganganun Abdul Jabbar suka fito daga cikin hadisan. Ka gane Makari? Idan baka yi wannan aikin ba, to ya tabbata kai cikakken munafiki ne. Ya tabbata kuma cewa ka ɗauko aikin da ba za ka iya ƙarasawa ba. Ka ɗauko aikin da ba za ka iya ƙarasawa ba. Mu kuma abin da muke so da kai shine ka yi musu cikakkiyar kwangila, ka zo ka ƙarasa aikin nan yanda aka nema daga wajenka. Ka zo ka ƙarasa aikin nan. Ba ka ce innahu, ka ce Abdul Jabbar innahu kana nafiyan, Abdul Jabbar ya kasance yana kore waɗannan maganganu ne daga manzon Allah, la muthbitan, ba wai tabbatar da su yake yi ba. Wa kullu ma zakara, duk abin da Abdul Jabbar ya faɗa, kana min babil ilzami, ilzami yake yi li bayani butlanin nususil mazkura min as-sahihaini. Yana ƙoƙarin ya bayyana mana cewa waɗannan hadisan da suke cikin Bukhari da Muslim hadisai ne waɗanda ba su inganta ba, Hadisai ne waɗanda ba su tabbata ba, hadisai ne ɓatattu rusassu. Wannan ba shine abin da Abdul Jabbar yake nufi ba. To ai ga tambayar da Abdul Jabbar ya kasa amsawa. Ajiza an zikiri wajhil ilzami sahih. Ajiza an zikiri wajhil ilzami sahih. Abdul Jabbar ya gagara, ya kasa, ya gaza ya fito da waɗannan maganganu nasa miyagu da ya faɗa, ya kasa alakanta su da hadisan. An ba shi Bukhari, an ba shi Muslim, an ba shi duk wani hadisi da yake nema, littafin hadisi. An ba shi lokaci, aka ce ya nuna yanda hadisan suka ƙunshi waɗannan ma'anoni marasa kyau. Saboda ɗayan biyu ne, ɗayan biyu ne. Idan aka ce hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin Bukhari da Muslim suna ɗauke da suka da ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to ko dai ya zama lafzan ko kuma ya zama ma'anan. Ko dai lafazi ne, lafazan hadisan ne suka nuna ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma ya zama a'a ba lafazan ba ne amma akwai ma'anonin ɓatanci a cikin hadisan. To fitar da ma'anonin ɓatancin da suke cikin hadisan shine abin da ya jawo Abdul Jabbar ɗauri na tsawon shekara 4. Shine abin da Abdul Jabbar ya kasa har yake ɗaure tsawon shekara 4 bayan damammaki da ake ta bashi a gaban alƙali cewa ya zo ya kare kansa. Alƙalin ma da yake shari'ar ɗan ɗariƙar Ƙadiriyya shi yake shari'a. Ya bashi tsawon shekara 1 ana shari'a, ana bashi dama ya kare kansa, amma ya kasa wato zikiru wajihil ilzami sahih, kawai ya faɗi ta ina hadisan suke da alaƙa da waɗannan miyagun maganganun. To amma alhamdulillah, muna yi Allah godiya, Allah ya kawo wanda zai ceci Abdul Jabbar Nasiru Kabara, shine Profesa Ibrahim Makari. Profesa Ibrahim Makari, abinda za ka yi yanzu shine ka ƙarasa wannan gagarumin aiki da ka ɗauko na wanke Abdul Jabbar Nasiru Kabara. Abinda ya rage maka kayi rabi, shi ma Abdul Jabbar ɗin ya yi rabi, ai rabin ne ya gagare shi, ai rabin ne ya gagara Abdul Jabbar. Ai kai ba kamata ya ka koma baya ka faɗi irin abin da Abdul Jabbar ya faɗa ba, kai kamata ya ka ƙarasa rabin da ya gagara Abdul Jabbar ɗin, shine ya kwaso waɗancan ƙazamin maganganu da ya faɗa game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya jona su da hadisan manzon Allah ɗin cikin Bukhari da Muslim ɗin. An ce wa manzon Allah kaza, an ce wa manzon Allah kaza, kamar an maida manzon Allah kaza, kamar an maida manzon Allah kaza. Ya karanto hadisan, yayi bayanin wajhul ilzami sahih. Wannan shi ya gagara Abdul Jabbar. To amma tunda Allah ya sa Professor Ibrahim Makari yana ganin yau zai shigar wa Abdul Jabbar don ƙoƙarin ƙwato shi daga wannan bala'i na tsawon shekara 4, bala'i na tsawon shekara 4, wannan bala'i na tsawon shekara 4, tunda yana ganin zai ƙwato Abdul Jabbar, to kaga sai ya ƙarasa abin da ya gagara Abdul Jabbar. Abin da ya gagara Abdul Jabbar, Professor Ibrahim Makari, shine ajiza Abdul Jabbar Nasiru Kabara ajiza an zikri wajhi al-ilzam as-sahih, wa hadha ma yajibu alayka al-qiyam bih niyabatan anhu. Professor Ibrahim Makari, wannan shine yanzu kai abin da yake wajibi akan ka, ka tashi kayi wa Abdul Jabbar abin da ya gagara Abdul Jabbar. Amma ka zo ka maimaita abin da Abdul Jabbar ya faɗa, to me amfanin wannan? Hadhihi bida'atuna ruddat ilaina. Wannan magana da ka faɗa yau shekara 4 kenan Abdul Jabbar ya faɗe ta. Yace wallahi tallahi korewa nake yi, wallahi ba tabbatarwa nake ba. Aka ce to Malam Abdul Jabbar, ai ba a kore abu sai ya tabbata. Nuna mana ta ina waɗannan hadisai suka yi ilzami na waɗannan miyagun maganganu da ka faɗa. Idan ya tabbata akwai ilzamin, to sai a zo a yi magana korewa.
Jama'a, ba haka aka yi ba ne a munazarar da aka yi da Abdul Jabbar? Ba haka aka yi ba? Profesa Makari, in zaka shigar wa Abdul Jabbar, ga daga inda zaka tashi. Ga daga inda zaka tashi. Shine ka zo ka kore, ka zo ka faɗi alaƙa tsakanin maganganun Abdul Jabbar da hadisan Bukhari da Muslim. Bari mu baka misalai, bari mu ɗauko wasu hadisan mu baka misalai don ka gane gagarumin match ɗin da ka taro wa kanka. A matsayinka na ɗan lugal Arabiya, kana matsayinka cikin rufin asiri ɗan lugar Arabiya, ka je yanzu ka kunto wa kanka kura, ka ɗebo wa kanka aikin da ba za ka iya ba. Profesa Ibrahim Makari, za ka iya ƙarasa wannan aikin? Za ka iya ƙarasa wannan aikin gwargwadon yadda nema bayani ɗin nan? Za ka iya ƙarasa wannan aikin? Ka ɗauko wa kanka aikin da ba za ka iya ƙarasawa ba. Me amfanin wato baɗi barai? Me amfanin abin nan muguwar rawa? An ce da muguwar rawa gwammakin tashi. Yanzu ka tashi ka yi muguwar rawa, ba za ka iya ƙarasawa ba. Ka ɗauko aikin da ba za ka iya kammalawa ba. Me amfanin wannan tashin? Za ka ba wa kanka kunya kawai a idon duniya. Abin da ake nema a wajenka, Profesa Makari, zo ka zube mana hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisan Bukhari da Muslim, waɗanda Abdul Jabbar ya ce waɗannan hadisai sun zagi manzon Allah. Zo ka fitar mana da zagin manzon Allah daga cikin hadisan. Shine abin da Abdul Jabbar ya kasa. Wannan shine abin da ya gagari Abdul Jabbar Nasiru Kabara har yayi shekara 4 gidan kaso. Ka ji abin da ya gagare shi. Zo ka ƙwace shi, ka ƙarasa masa abin da ya kasa. Shikenan. Shikenan. Jama'a, daga cikin miyagun maganganun Abdul Jabbar Nasiru Kabara, bari mu bawa Profesa Makari misalai waɗanda daga nan zai ɗora don ya gane aikin da yake gabansa, ya gane kuma match ɗin da ya taro wa kansa. Daga cikin hadisan da Abdul Jabbar ya ce waɗannan hadisai sun zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, akwai hadisin Anas ibn Malik, hadisi mai lamba ta 2326 cikin Sahihu Muslim, Kitabul Fada'il, babu qurbin nabiyyi sallallahu alaihi wasallama minan nasi wa tabarrukihim bi. A wannan babi Imamu Muslim ya ce, حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا يزيد بن هارون عن حماد بن سلمة عن ثابت عن أنس أن امرأة كان في عقلها شيء فقالت: يا رسول الله، إن لي إليك حاجة. فقال: يا أم فلان، انظري أي السكك شئت حتى أقضي لك حاجتك. فخلا معها في بعض الطرق حتى فرغت من حاجتها. Wannan hadisin na Anas ibn Malik mai lamba ta 2326 cikin Sahihu Muslim. Abdul Jabbar da ya zo sai ya ce wannan hadisi yana tuhumar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da zina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yace wannan hadisin yana siffanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa ya bu wata mata kwararo, ya biya mata. Manzon Allah ya biya wa wata mata buƙatar ɗa namiji da ƴa mace. Manzon Allah ya bu wata mata kwararo, ya biya mata buƙatar ɗa namiji da ƴa mace. In ji wa? In ji Abdul Jabbar Nasiru Kabara. Profesa Makari, zo ka ɗauko mana wannan hadisin, ka fitar mana da wajhu al-ilzami as-sahih. Zo ka fitar mana da ta yaya wannan hadisin na Anas ibn Malik ya nuna cewa wai wannan mata ta zo tana neman yin fasikanci ne da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ƙazamar magana Wacce tunda Allah ya duniya ma ba a taɓa faɗinta akan fiyayyen halitta ba. Tunda ake zagin annabawa ma ba a taɓa zagin su da fasikanci ba. Ko matan annabawa ba su taɓa yin zina ba. Matar annabi Lut da matar annabi Nuh arna ne, ba musulmi ba ne, amma kasancewarsu matan annabawa ba su taɓa yin zina ba. Ba su taɓa yin zina ba. Ka je ka duba tafsirin kanata tahta abdaini min ibadina salihaini fakhanatahuma. Me tafsirin fakhanatahuma? Ai fi dini la fil ird. Ba wai fakhanatahuma shine suna ha'intar mazansu suna yin fasikanci ba, a'a, fakhanatahuma a ɓangaren addini. Matar annabi Nuhu da matar annabi Lut arna ne, ba su yi imani ba, amma wai ba wai mazinata ba ne. Matan annabawa tun da Allah ya duniya, matan annabawa ba su taɓa zina ba. Ya za a yi a ce wannan hadisin wai ya nuna wai manzon Allah ya bi wata mata kwararo, yanda wancan tsinanne la'antacce Abdul Jabbar Nasiru Kabara, wanda Allah ya kwashe wa albarka, yanda ya faɗi wannan magana, ya ce wa manzon Allah ya bi wata mata kwararo ya biya mata buƙatar ɗa namiji da ya mace. Profesa Makari, ka kunto wa kanka kura, ka taro match ɗin da ba za ka iya ƙarasa shi ba, ba ka da 'yan wasan da za su buga maka wannan match ɗin, ka ɓaro wa kanka aikin da ba za ka iya ba. Dole sai ka fito ka ɗebo waɗannan hadisai da Abdul Jabbar yake zargin waɗannan hadisai sun yi ɓatanci ga manzon Allah, sai ka ɗebo mana hadisan, ka kawo maganganun da Abdul Jabbar ya faɗa, ka tabbatar cewa maganganun sun fito daga hadisan. Amma a wajen malaman musulunci, kama daga kan shi uban Abdul Jabbar ɗin Nasiru Kabara, shi ma ya karanta Sahihu Muslim, ya yi wa mutane sharhi, har zuwa kan wato su Imamun Nawawi. Bari mu ji me ma'anar wannan hadisin. Imamun Nawawi cikin Sharhu Muslim, Imamun Nawawi yake cewa, yace anna mar'atan, wata mata, kana fi aqliha shay'un, tana da ɗan taɓin hankali. Qalat, tace ya Rasulallah, ta zo ta samu manzon Allah tace ya ma'aikin Allah, inna li ilaika haja. Tace wa manzon Allah ina son ganinka. Ka ji fassara, ina son ganinka. Wata mata wacce ake ganinta kama ma tana da ɗan taɓi-taɓi, kun san mutumin da yake taɓi-taɓi sai ya ta magana ma ba a kula shi saboda an san kansa ba ɗaya ba ko ba shi da saiti. Amma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, mace ma mai ɗan taɓin hankali ta yi magana ma ya tsaya ya saurare ta, bare kuma mutum mai hankali. Mara hankali ma ta ce inna li ilaika haja, ta ce wa manzon Allah ina son ganinka. Faƙala, manzon Allah ya ce ya umma fulanin. Manzon Allah da ya tashi kiranta bai ma kama sunanta ba, sai ya faɗi alkunyata, girmama ta. Mace fa mai ɗan taɓin hankali, ya ce mata ya umma fulanin, ya ce ya ke wance, ya ke uwar uwar wane, unzuri ayyasukaki shi'iti hatta aqdiya laki hajataki. Manzon Allah ya ce ki zaɓi ma inda kike so, ni zan zo in gana da ke. Ki zaɓi inda kike so mu gana, ni zan zo da ƙafata, ni annabi Muhammad. Manzo Allah ya ce ni da kaina, ba wai ke zaki tako ki zo ba, ki gaya min ina kike so in zo ki gana da ni, ki faɗi buƙatar ki. Fakhala ma'aha fi ba'd turuqi, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya keɓance da ita a bakin hanya, hatta faragat min hajatiha, har ta faɗi buƙatar ta, ta faɗi abin da ke tafa da ita, ta gaya wa manzon Allah abin da take so. Imam Nawawi ya ce wa fi hadhihi al-ahadith, Imam Nawawi ya ce a cikin waɗannan hadisai bayanu buruzihi sallallahu alaihi wasallama linnasi. Imam Nawawi ya ce a cikin waɗannan hadisai akwai bayanin cewa manzon Allah ko da yaushe yana available ne, Manzon Allah kullum available yake ga jama'a. Ba lokacin da zaka buƙaci ganin manzon Allah a ce sai ka cike fayil ko a baka, me ake cewa, a baka lokaci a ce ka zo sati mai zuwa 27 ga wata, ko a baka, a'a, available Annabi Muhammadu yake sallallahu alaihi wasallama. Hatta matar da take da taɓin hankali tana da damar ganin manzon Allah, ta zanta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta faɗi buƙatar ta a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yace buruzihi sallallahu alaihi wasallama linnasi wa qurbihi minhum, cewa manzon Allah shugaba ne da yake kusa da waɗanda yake shugabanta. Liyahsula ahlul huquqi ila huquqihim, kasancewar shugaba ya zama kusa da talakawansa, wannan yana sauƙaƙe wa talakawa samun haƙoƙinsu. In an zalunce ka, shugaba yana available. Yanzu nan zaka je ka kai ƙararka, yanzu ƙararka za ta shiga zuwa wajen shugaba, yanzu shugaba zai duba buƙatarka, ya biya maka buƙatarka. Wa yurshidu mustarshidahum, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya shiryar da wanda yake so a yi masa bayani kan wani abu, li yushahidu af'alahu, kuma ana so shugaba ya zama kusa da talakawansa dan ya zama abun koyi gare su, su dinga ganin ayyukansa, wa harakatihi, suna ganin shige da ficensa, fa yuqtada biha, dan su yi koyi da ayyukansa da shige da ficensa. Ba wai ya zama a kunshe yake a ɓoye yana nesa da talakawansa ba. Wato manzon Allah yana kusa da mutane sallallahu alaihi wasallama, bi abi huwa wa ummi sallallahu alaihi wasallama. Sai Imamun Nawawi ya ce wa hakaza yanbaghi liwulatil umuri, haka ake so shugabanni su kasance. Kullum ana so shugaba ya zama kusa da mutane, ya zama shugaba available, akwai sauƙin ganin shugaba. Kada shugaba ya zama akwai wahalar ganinsa. In zaka ga shugaba sai ka ci kwakwa, sai ka sha wahala, sai ka bi ofis 11 kafin a sa maka takarda da zaka iya ganin shugaba. Ana so shugaba ya zama available. Yace wa fi hadha sabruhu sallallahu alaihi wasallam, wannan yana nuna haƙurin manzon Allah alal mashaqqa, wajen jurewa ɗawainiyar mutane, li maslahatil muslimina, kawai saboda maslaha ta jama'a, wa ijabatihi man sa'ala hajatan aw tabrikan bi masiyadihi, ko manzon Allah yana amsa buƙatar duk wanda yake da wata buƙata wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To wannan shine ma'anar hadisin a wajen malaman musulunci. Amma a wajen Abdul Jabbar Nasir Kabara, wai ma'anar wannan hadisin shine manzon Allah ya bi wata mata kwararo, ya yi alaƙa ta ɗa namiji da ‘ya mace da ita a kwararo, ya biya mata buƙata, wato ya yi zina da ita, wal iyazu billah. Magana mai nauyi, magana mai muni. Profesa Makari, ka taro wa kanka aiki. Na rantse ma da Allah, wajibi ne a kanka ka zo kai mana bayani ya aka yi Abdul Jabbar ya samo a cikin wannan hadisin cewa wai hadisin ya nuna cewa wai manzon Allah ya bu wata mata kwararo, manzon Allah ya bu wata mata kwararo ya biya mata buƙata, buƙatar ɗa namiji da ya mace. Ka gane irin match ɗin da ka taro kanka? Ka gane irin match ɗin da ka taro kanka, Profesa Makari? In baka ƙarasa ba, in baka ƙarasa ba, ka tabbata cikakken munafiki, ka tabbata tantirin ɗan iska, ka tabbata mai magana cikin abin da bai sani ba, ka tabbata ɗan kwangila, ka tabbata ɗan iska, ka tabbata mai ɗaurewa zindiƙai gindi. Dama ka ce duk wanda aka ce ya zagi manzon Allah a tsawon tarihin musulunci, ka ce zaluntarsa aka yi, siyasa ce. In ka kasa fito mana da abin da Abdul Jabbar ya kasa fito da shi, shine ya gaya mana alaƙar maganganunsa da waɗannan hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to ka tabbata munafiki, ka tabbata algungumi, ka tabbata fasiki, Ka tabbata mai ɗaurewa zindiƙai gindi. Ka tabbata maƙiyin manzan Allah mara albarka. Har 'yan ɗariƙa waɗanda da gaske akwai imani a zuciyarsu sun yi gaba, sun yi faɗa da waɗannan miyagun maganganu na Abdul Jabbar. Amma wai kai ne za a yi amfani da kai nahiya i'lamiyya ta ɓangaren social media, kai za a yi amfani da kai, Profesa Makari, ka dawo da ƙadiyyar Abdul Jabbar ɗanya sabuwa sabuwa ɗanya a social media? Wai kai ɗan iskan gari? To bismillah, wanda ya fasa baya ƙaunar Allah. Mu je zuwa shege ka fasa. Ka gane Makari? Shege ka fasa. Mu da kai, wanda ya fasa to shege ne, wanda ya fasa shege ne. Mu je zuwa yanzu ai mun saka akan hanya, yanzu ai mun saka akan hanya, mun nuna maka abin da ya gagari Abdul Jabbar, ka ƙarasa masa, ka ƙarasa masa, shege ka fasa, ƙarasa masa abin da ya gagare shi. Jama'a, kun san daga cikin hadisan da Abdul Jabbar Nasiru Kabara ya kawo, ya ce waɗannan hadisai sun yi suka ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Kusan akwai hadisin Ummi Haram, Ummi Haram khalati Anas ibn Malik, ko Ummu Sulaim mahaifiyar Anas ibn Malik, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana shiga ɗakin ta yayi bacci, ta bashi abinci. Manzon Allah har yayi bacci ya sa kansa akan cinyarta, har ita kuma ta dinga tsefe masa kansa, wato tana tsaftace masa gashin kansa. Idan akwai wani abu da ya makale da gashin kansa wanda ake iya cirewa, ta sa hannu ta ciccire masa, wato ta karkaɗe masa gashin kansa. In ƙura ko wani abu ko wani yayi ko wani abu ya makale da gashin manzon Allah, ta karkaɗe masa. Yayi bacci akan cinyarwa Ummi Haram. Wannan hadisin Abdul Jabbar Nasiru Kabara da ya zo ya ce wannan hadisi ya mai da manzon Allah, me ya ce? Magana mai muni. Ya ce a'udhu billah, astaghfirullah wa atubu ilai. Ya ce kwarto. Ya ce wannan hadisin ka ba an siffanta manzon Allah da kwartanci, ya shiga gidan matar aure, ya kwanta a cinyarta, a kan gadonta, a cikin ɗakinta, har yana mafarkai, yana kaza yana kaza. Ya ce akwai kwartancin da ya wuce wannan? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To Profesa Makari, barin karanta maka abinda Ibnu Hajar ya faɗa cikin Fathul Bari gaba da shi wannan hadisin. Bari karanta maka abinda Ibnu Hajar ya faɗa, sai mu ga mecece amsarka. Shi wannan hadisi a wajen malaman musulunci, Ibn Hajar ya ce cewa hadisin Anas ibn Malik, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana shiga ɗakin Ummi Haram ya kwanta a cinyarta, ta bashi ruwa, ta taje masa kansa, ta yi masa kaza, yayi mafarki, yayi kaza.
Jama'a, za mu yi sallah, za mu ci gaba bayan idar da sallah, za mu ɗora bayan mun idar da sallah. Assalamu alaikum.